بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 30 ga watan Jun, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mausu'atu Akhlaqus Salaf na Fadilati Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Inda ba manta ba, a karatunmu da ya gabata, Mala yana mana bayani akan husnul khuluq awsa'u wa ashmalu mimma nazun. Kyawawan ɗabi'u da muke magana a kansu, to suna da faɗi da yalwan da sun fi abin da zatonmu yake kaiwa zuwa gare shi. Domin a cikin wannan shimfiɗa da sharan fage da mala yake mana kafin mu fara ɗauko ɗabi'un kyawawa muna sharhinsu, a daidai abin da muka karanta zuwa yanzu mun fa'idanta da abubuwa masu yawa. Haka Allah ya sa mu dace. Mala ya ce, fata'alo bina, ko ɗaliban ilimi da ke son ku inganta ɗabi'unku su zama abun koyi ga 'yan bayanku, to ku zo mu je na ta'ayish don mu je marayu bi ƙulubina, mu sanya zukatanmu su samu rayuwa tabbatacciya, wa arwahina, sannan rayukanmu su samu rayuwa, ma hadal bahas, tare da wannan ɗan takaitaccen bincike, alladhi na tahaddasu fihi an akhlaqis salafus salih. Malai ce wanda za mu tsaya mu tattauna dangane da ɗabi'un magabata na ƙwarai. Asa an na tashabbaha bihim, mai yiwa mu yi koyi da su, wa nasiru ala darabihim, don mu ma mu bi take-taken da suka bi suka sami yardan Allah. Liyajma'ana Allahu bihim fil firdausil a'la, mai yiwa Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu da su a cikin aljannar firdausi maɗaukakiya, ma'al habibil Mustafa, tare da annabi masoyin Allah. Innahu waliyyu zalik, Allah maɗaukin sarki shine majibincin wannan aiki, wal qadiru alaihi, kuma shike da cikakken ikon da zai mabayi irin wannan baiwa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kun ji, wannan shine shimfiɗa da sharan fage da malam yayi. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce husnul khuluq. Idan aka ce kyakkyawan ɗabi'a, me ake nufi da kyakkyawan ɗabi'a? Shine abin da za mu ambata. Malam yake cewa ma ajmala an yatakhallaqa muslim bi akhlaqir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu abin da ya zama mafi kyau, mafi ɗaukaka irin a ce musulmi ya ɗabi'antu da irin ɗabi'un annabi, allazi rabbahu alhaq jalla wa'ala, wanda Allah da kanshi ne ya reni annabi akan waɗannan ɗabi'u kyawawa. Mun gane wannan da kyau? Babu wani abu mafi kyau da musulmi zai ɗabi'antu da su irin a ce yana da ɗabi'u kyawawa irin ɗabi'un da Allah ne da kanshi ya tarbiyyanci annabi a kansu. Wasa na'ahu ala ainihi liyurabbi bihil umam, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa mu annabi ido domin ya tarbiyyantar da al'umma wal ajiyal, da kuma mutane fage bayan fage, abrul usur, a mabambantan zamunna, wal azman, da kuma zamani bayan zamani, yanayi bayan yanayi, gari bayan gari. Ma'ana Allah ya tarbiyyanci annabi kan kyawawan ɗabi'u, shi kuma Allah sai ya sanya shi ya tarbiyyanci duniya baki ɗaya a bisa kulawan Allah. Bal wa asna alaihi alhaq, Allah maɗaukin sarki ya yabe annabi.
Bi ƙaulihi, a inda Allah yake cewa, wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'a wacce take da girman daraja. Mala ce fa'iza ta khallaqal muslim bi akhlaqir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk sanda musulmi ya ɗauki ɗabi'an annabi ya ɗabi'anta da ita, kana hasnul khuluq, to wannan mutum zai zama mai kyakkyawan ɗabi'a ma'allahi jalla wa'ala, tare da Allah, wa ma'an nasi, kuma zai zama mai kyakkyawan ɗabi'a tare da mutane, fi anin wahidin, a lokaci ɗaya. Ina fatan kun gane wannan da kyau. A duk lokacin da musulmi ya kalli wannan ɗabi'u na annabi ya ɗabi'antu da ita, to shikenan ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a tsakanin shi da mahalicin shi, sannan ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a a lokaci ɗaya tsakanin shi da sauran bayan Allah. To Allah ka sa muna daga wanda za mu zama masu kyawawan ɗabi'u. Qala Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, babban malami Ibn Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya ji kanshi, ya ce, amma husnul khuluq ma Allah, mutum ya zama yana da kyakkyawan ɗabi'a tare da Allah, fa huwa rida bi hikmat bi hukumihi, shine dole bawa ya fa yadda da duk hukuncin da Allah maɗaukin sarki ya hukunta shar'an, hukuncin Allah a shari'ance, wa qadaran, da abin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara mashi. Kun gano wannan da kyau ku? In kina son ki zama mai kyakkyawan ɗabi'a, to sai kin yadda da dukkanin hukuncin Allah, hukuncin Allah na shari'a da hukuncin Allah na ƙaddara. Yanzu duk abin da Allah ya shar'anta mana mu yadda, ba an ce mu azumi ba, to mu yadda mu azumi. Yanzu muna azumin nan, an umarce mu da mu nisanci abubuwa na saban Allah ko? Idan kika yadda kika nisanci waɗannan abubuwan, to kin gama yarda da Allah kenan, kin yadda da shari'an da ya sanya maki. To in kika kiyaye waɗannan abubuwan, kin zama mai kyakkyawan ɗabi'a tare da Allah. Amma muddin kika saba ma wannan, ki koma ga wani abu daban wanda ba abin da aka ce maki ɗin nan ba, to ba ki da kyakkyawan ɗabi'a tsakaninki da mahaliccinki sam. Kullum kina zargin Allah, Allah ya matsa maki da doka iri kaza, an ɗora maki yanayi iri kaza, to ba inda za a kai labari sai cikin matsala. Jama'a, muna gane wannan? Haka abin da Allah ya kaddara maki na kaddara na hatsari ne, ko wani abu ya same ki mara daɗi, ko wani abu na kunci da sauransu, wannan kaddara ne Allah ya kaddara cewa haka zai faru da ke, to kawai ki mai da al'amarin ki zuwa ga Allah. Mun gane wannan da kyau ko? To in kika yadda da wannan, kika amince, kika bi dokokin Allah, shikenan kin zauna lafiya. Amma yanzu ni na sa ko ta kaddara ƙwaya ɗaya da mata ba su yadda da ita daga Allah. Duk yanda aka kada aka raya, ko da an ce mata, ke baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, kaddara ce, hukuncin Allah ne, ki zama mai kyakkyawan ɗabi'a tsakaninki da mahalicinki, ki yadda da wannan kaddara, ki rungume ta, ki aiki da ita, ki ba ta goyon baya har ta kai inda ya kamata ta kai, za a ce ka ji malam dai, kana dai goyon bayan su, ni wallahi tallahi kaza, ni billahi allazi la ilaha illallah kaza, ni wallahi ban yadda da wannan kaddaran ba. Kuma za a ga bala'in da zai biyo baya wannan, ba abin da zai biyo sai alheri. Shine kaddaran raya sunnar Manzon Allah. Wai me yasa ba ku san a raya sunna ne? Eh, me yasa? Ina da yaƙini a masallacin nan, ji dai yawan mu, kalli wanda suke masallacin mata, kalli wanda suke can ƙarƙashin bishiyan can a bayan masallaci, ji wanda suke cikin korido da wanda suke gaban masallaci. Zai wahala a samu ƙwaya 10 wanda tsakaninsu da Allah tun daga baki har zuci suna goyon bayan raya sunnan Mustapha sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai? Daɗin baki. Mai gida na zuwa ya ce wallahi Allah ya kaddara man zan raya sunna bana. Zai da ce wa raya sunna ina har wani abu na shegantaka fa aka zo man da shi kwanakin baya a waya, irin barkwancin nan ne. Wani mai gida ya zo ya samu matan shi ya ce wance wallahi liman ya sanar da mu a masallaci cewa duk wanda ya sake juma'a ta zagayo bai ƙara aure ya raya sunna ba, wallahi za a yanka shi. Haka da Allah ki taimake ni. Sai take cewa wallahu akbar, ashe baban wane za ka yi mutuwan shahada. Wai da dai ya raya sunna gare ya mutuwan shahada.
Kun gano wannan? Wata mata ya kunta ce da Allah a sanar da ku ku taya ta addu'a kar Allah ya sa mijinta ya mata kishiya. Allah ya ɗazu ta ya ni da wannan tambayan. Muna magana ne sai take ban labari ai ga abin da ke faruwa saura ƙiris fa malam. Na ce Allah ko? Ta ce wallahi an ce ran juma'a za a ɗaura wannan juma'an nan mai zuwa. To da Allah mala a gaya ma 'yan uwa a daras ta na addu'a kar Allah ya sa ya yi. Na ce to zan na yi alkawari zan isar, amma dai ina ganin kamar ya riga ki yin wannan addu'an. To amma dai a dai yi addu'an, a taya ta addu'a kar a raya sunna. Allah ya sa mu dace. To wallahi abubuwa ne dai ga su ga irinsu. Tsakaninku da Allah za ku yadda da wannan kaddara da Allah ya hukunta? Eh, wannan ba za ta yadda ba da ganinta, wallahi ba za ta yadda ba. Ta ce ka ji da shi, ai wallahi tallahi mu muna na a bisa kaddaran Allah, ai kasantuwan ma ya zauna da gani sai shi din, ai shi ma kaddara ne. Ko malam baka fahimci wannan ba? Ni ko na fahimta. Allah ya sa mu dace. Wa talaqqa zalika bilin shirah, kuma zaki karɓi wannan kaddara na Allah zuciyanki sake, wa adamu tadajjurin, ba tare da damuwa da kunci ba, wa adamul mai asi wal huzun, ba tare da damuwa da bacin rai ba. Shi yasa na buga muku misali da kishiya. Zaki yadda da haka? In kika iya yadda, wannan ya nuna kina da kyakkyawan me? Allah, kyakkyawan ɗabi'a. Kin taba ji annabi a gidan shi zai aure an tada bala'i? San babu. So dukkanin gidan masu kyakkyawan ɗabi'a ne. In kin ji an ce wance ta ce ko an ce mata, kishin zamantakewa ne, amma sanda za a yi ko ba wani abu. Wallahi kuwa ba cewa ne a yi ba, duk kun yi tagumi, kowa ta sauke tagumi, haramun ne tagumi. Ina fatan mun gano wannan da kyau, ba yi za a yi ba. Wallahi malam kallis kowa ta yi tagumi, ikon Allah. Oh, an ce ki sauke tagumi, ba za a yi ba. Allah ya sa mu dace. Fa'iza qaddara Allahu alal muslimi shay'an, mala ya ce duk sanda Allah ya kaddara ma musulmi wani abu ya krahu, kuma shi musulmin na kin wannan abun, radiya bi zalika, ya gamsar da zuciyan shi ya karɓi wannan abun da Allah ya kaddara mai, wastaslama, ya miƙa wuya ga Allah, wasa bare, ya haƙuri, wa qala bi lisanihi wa qalbihi, ya buɗe baki kuma zuciyan shi ta ƙudurce na cewa raditu billahi rabban, na yarda da Allah shine ubangiji na. Wa iza hakama Allahu alaihi bi hukumin shar'i, haka idan Allah madaukin sarki ya hukunta a shari'ance bawa ya aikata wani aiki, radiya, ya yadda da wannan aiki, wastaslama, ya miƙa wuya ga Allah, wan qada li shari'atillahi azza wa jalla, ya miƙa ma shari'ar Allah wuya, bisadarin mun sharhin, da sakakkiyar zuciya, wa nafsin mutma'inna, da zuciya na tsatsa. Fa haza husnul khuluq ma Allahi azza wa jal. Malai ce wannan kyakkyawan ɗabi'a ne mutum yake nuna tare da Allah madaukakin sarki. Jama'a kun gano wannan da kyau ko? Kun ji yanda ake nuna kyakkyawan ɗabi'a tare da Allah ko? To kowa ta ɗauki wannan ɗabi'ar. To ki bincika, ki sa ido ki gani haka na yiwuwa a kanki. Allah ya ƙaddari wani ustazi ne zai zo kawai mai ɗabi'a, mai addini, mutumin kirki, amma bai da ko sisi sai yar sana'a da ba ta kara ta karya ba. Za ki daure ki aure shi haka? Ko kina nan sai fanta da kek, doya da kwai, wanda ya riga ya gama haɗuwa ya har haɗe gaba ɗaya, kuɗi suna ta ambaliya, shi kike so, ko da yankan mutane ke yana luwaɗi. Kiya hankali, Allah ku yi bincike kafin aure, ku auri mutanen kirki, ustazan nan ba wanda ya kai su, ku zauna lafiya. Za a ce wa ai raba ni da ustazin nan, ai ni Allah ya haɗa ni da mai maikon nan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya haɗa mu da ustazai. Nan za mu saurara sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.